أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا إخوة الإسلام وإخوة الإيمان وإخوة الإحسان. Jama'a, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin keke napep. A fassarar mafarkin keke napep, kamar yadda malamai suka yi mishi bayani daban-daban, yakan yi nuni akan dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan har ila yau wasu malaman suka ce mafarkin keke napep yakan yi nuni akan wani mutum wawa mai tsananin wauta. Suka ce saboda sunan keke napep a lugga Larabci an samo shi ne daga wauta. Sannan har ila yau wasu suka ce wannan mafarki ma kan yi nuni akan dogaro akan wani ɗa wajen biyan buƙata. Wasu malaman kuma suka ce a mafarkin keke napep yakan yi nuni akan wani mutum mai amfani. Sannan wasu suka ce akan mishi tawili da samun amfani. Amma malamai suka ce mutumin da ya mafarki cewa gashi ya hau keke napep amma bai san inda keke napep ɗin zai kai shi ba, wannan yana nuni akan mutum ne shi da ya dogara da wani mutum wawa dolo, shi yake bi da abin da ya yi, shi ma shi zai, shi ne alƙiblansa, alhalin wannan mutumi dolo ne, sakarai ne. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya hau keke napep amma yana da wata buƙata, wannan mafarki nashi yakan yi nuni akan wannan buƙata tashi za ta biya da gaugawa insha Allah. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗin ya Musawa TV Gwada, za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.